Demokuraɗiyya, mu je Qatar. Sakaran banza, jahili da kuma abin da kake ba.
Tofa turkashi mai sauraro, daga Jamhuriyar Nijar ɗin ne Sheikh Muktar Zandar ya yi wasu jawabai daki-daki, dalla-dalla, inda ya yi kaca-kaca da ɗan jaridan nan da ke Najeriya, wato Audu Bulama Bukarti, akan wasu maganganu da ya yi, inda ya fifita mulkin demokuraɗiyya akan mulkin soja, musamman ma duba da abin da yake faruwa a Jamhuriyar Nijar ɗin. Ya yi wasu maganganu wanda a yanzu haka shehin malamin ya mayar masa da zazzafin martani tare da raddi, kamar yadda dai za ku ji daga bakinsa. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Kai wannan da kake wanda ɗan ƙarami ne, manya-manyan masu ilimin da muke tsammanin su cire mu daga musiba, a bakin su muka ji wannan jahilci. Akwai babban barista da aka yi, barista ne na ƙasa da ƙasa. In an ce barista, lauya na ƙasa da ƙasa, wanda irinsa Afirka ba su da yawa, wanda kowace ƙasa da irin su ne take takama ta fita daga matsala. Mu ma da irin su in muka same su da gaske suna son al'ummar su, wallahi irin su za su iya kare ƙasashen mu, su ba mu kariyar da mu ma za mu kai manyan ƙasashe. Kash, amma sai aka yi akasin haka, ya zama to wasu ke karewa. Ya shiga yana cewa, ana mai tambaya a rediyo, a BBC da waye-waye, ya ce shi a gada mushi ƙasa ɗaya tak da ta taɓa ci gaba a ƙarƙashin mulkin soja, babu ita a duniya. In ka ga an ci gaba, ya ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. In ka ƙasa ta samu lafiya, ya ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. Muka ce barista, mun ji kunya, domin ko ɗan firamare ya yi wannan magana za a taka mishi birki. Wallahi ya an ji kunya. Muka ce barista, da Allah bar mu tambaye ka, Libya ta ci gaba ko ba ta ci gaba? Eh, tambaye ku riƙe, ta ci gaba? A zamanin wata ci gaba? Gaddafi wani hula ne ko soja ne? Kanar Gaddafi, kanar ake ta an yarda ta fi Najeriya, an yarda da Afirka ta yadda ya zama shugaban Afirka ma ta hanyar kuɗi da inganta rayuwa. Har yanzu 'yan Libya, mulkin da take, rayuwar da take ci tana jin daɗi, da motocin da suke hawa da abincin da suke ci, wanda Gaddafi ya kare da musu ne. Waɗannan 'yan demokuraɗiyya da suka zo, 'yan zanga-zanga, har yanzu ba su yi wani komai dai su ci albarkacin wancan da aka ƙara. Da Allah zan tambaye ku, tsakaninku da Allah, Sudan a zamanin Albashir ta ci gaba ko ba ci gaba? Albashir soja ne ko ba soja ba? To bari mu koma Najeriya. Najeriya da aka yi siyasa farko, rigingimu ne aka yi ta yi da zage-zage da dabanci, ko ba su aka yi? Zan ce tsakanin NEPU da APC me ba a yi ba? Duka jam'iyyun arewa ne. Wanda tana ƙarƙashin Malam Aminu Kano, wanda tana ƙarƙashin Sardauna. Kullum rigima suke, ana kama 'yan NEPU ana rigewa. Can kuma akwai jam'iyyar Awolowo, ita ma kullum rigima ake da. Can kuma wannan kudu maso gabas akwai jam'iyyar Inyamurai, su ko wannan duk ba jam'iyyu ba ne. Sai da aka zo aka yi juyin mulki, inda aka yi juyin mulki aka ma juyin mulki juyin mulki. Dan da aka yi juyin mulki su Sardauna, to kafin su wanda suka yi juyin mulki aka sake musu juyin mulki, Ironsi ya hau. Shi Ironsi ya yi wata 7, aka sake musu juyin mulki, aka ɗora Gowon. Aka yi yaƙi na shekara 3, Najeriya ta yi nasara. Da wanda ya kama mulki daga wancan lokacin, daga 1970 daidai zuwa da 76 ya sauka, shekara nawa kenan? Shida. Sai da ya zama to duk darajar da kake ga ɗan Najeriya ya yi da arzikin da ya samu, ga wanne ya sa ya yi odoshi. Kamar in kana aikin gwamnati ana biyan ka jika 100, in ya baka jika 100n ka, sai ce a ƙara maka jika 100 100 so 30 ka yi gini, ai ƙasa ta samu kuɗi. Ya ce masa an samu man fetur an saida, ya kamata al'umma talakawa su sani. Aka riƙa wuraren noma, shine aka yi irin dam ɗin nan na Thomas wanda kuke gani a ɗan Baka. Aka nemi kayan noma irin na zamani yadda ka san Indiya da China take da wannan, har jirgin sama da zai kashe kwari akwai wurin yin shi. In kuka lura, tun daga kafin ka zo Thomas, gidaje ne da gine-gine da wannan duk gidan gona ne, har da wuraren da za a iya gyara jirgin sama da inda ake kera tarakto ta noma, duka 'yan siyasa suka kashe shi. Shi wannan sojan da a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano na wannan wake da su za ku tafi, Abdu Bako, shi ne ya yi wannan. Bayan ya Thomas Dam, ya yi kuma Tiga Dam. Aka koma aka yi Daɗin Kowa Dam.
Aka koma aka wasu dama damai a wurare, Najeriya ta samu abinci, ta samu arziki, duniya ta santa. Ƙarƙashin mulkin wa? Soja. Ana kawowa 1979 da aka ba shi a gari. Kawai sai aka koma wannan faɗace-faɗacen na dabanci da sace mutane, sai da Buhari ya zo taka musu birki, aka yi wani abu da ake cewa yaƙi da rashin da'a. Wajen da 'yan Najeriya duka ba ta da'a sai an kwa musu da'a. Latija ce ba ta da'a. Haka kuma aka yi baka da da'a dai sai lattijo ya zage ka a aikin banza saboda jam'iyya. Aka daidaita su, aka musu gyaran sahu da gyaran wannan sai Muhammad da gyaran kafureto, suka san iko iko ne. Aka ma Buhari juyin mulki saboda ganin abin da zai yi. Baban gidan da ya zo ci gaba, shi baban gidan da ya kare abin da zai kare ba, ya ɗora ana shonukan wannan Abacha ce hau motar ka mai lambar Sakwato kila biyu ka san yadda dare maka ka yankar da ka ya hau motar shi sa shi kashe ta shi. Abacha ɗauki kasai kasan nan aka zamna lafiya. Yan Najeriya suke jaje, yan demokura suke ta zuga mutane, aka buɗe rediyoyi wanda suke tura ma mutane mummunan ra'ayi. Yanzu aka zo 1900, wannan baban gida wannan Abacha Allah mishi rasuwa, aka ba shi fauzin bazo ya ci ya mutu. Shikenan Abdulsalam ya kama. 1999 Abdulsalam ya danka ma Janar Olusegun Obasanjo a matsayin dan siyasa. Yana hawa sai wajen da suka barke da rigima, aka samu rigima a Taraba, aka samu rigima OBC a Lagos, aka samu rigima a Shagamu, aka samu rigima a wannan a Yalwar Shandam, aka samu rigima a Tafawa Balewa, aka samu rigima a Kano, aka samu rigima, wallahi rigima ne ne kai ga ko a yaƙin ba sasa ba kashe mutane irin wannan ba. Wanda wannan rigimar har yau akwai hanyoyi da a Najeriya ba ka isa ba ka bi su in ba dan wannan kabila ba ne. Sun kai hanyoyi guda bakwai, kawai yan daba za ta tsare ka, yan ta'adda yan wannan kabila su yanka ka. Har janar da soja sun janar Alkali dan Fatasku ne ya biyo na aka yanka shi, aka gunduwa gunduwa shi, aka nasa shi cikin wani dam, wani wannan wani gulbi. Sai da aka zo aka kalli mota shi, aka ce aka bincika, aka samu gawar shi an masassara ta. Karkashin me aka yi wannan abu?
Siyasa.
Da Allah, in demokuraɗiyya da abin arziki ce aka mata kamun tashin hankali. Karkashin demokuraɗiyya aka yi kirkira Boko Haram. Karkashin demokuraɗiyya aka kirkira ne kidnappers. Idan ka tafi Mali 2012, a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne waɗannan 'yan tawayen suka shigo. Ba soja suka yi mulki ba aka suka zo, a'a, a ƙarƙashin mulkin farar hula ne ƙasar ta rikice ta rabu biyu. Soja sun yi juyin mulki don su daidaita al'amura, kuma 'yan demokuraɗiyya suke musu kurkuru don kar abin ya daidaitu. Burkina sanda ta shiga cikin matsalar ta wannan ta'addanci, ƙarƙashin zuwa suka ta shiga. Mu a 2011 lafiya da muke zama ko ba da muke zama, a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya muka shiga ne. Eh? Boko Haram a ƙarƙashin mulkin mata zo. Yan wancan da ake cewa yan jihadi a wajen ta ne, yan ƙarƙashin mulkin zuwa suka zo. Kawai hula ko soja. Soja ne ya kafa ko yan demokuraɗiyya? Idan da demokuraɗiyya wani arziki ce take sa ma mutane zaman lafiya, ya kamata ta ka? Ga akwai ƙasashen ma da tun da aka yi su ba su taɓa yin mulkin soja ba, kuma ba su zama lafiya. Kamaru tun da aka kirkire ta duk 1960 ta samu mulki, har yanzu shugaba biyu kaɗai ta taɓa yi, kuma ba su taɓa yin mulkin soja ba, duka da 'yan siyasa ne. Ahmadu Ahidjo ɗan siyasa ne, ya ba Falbiya ɗan siyasa ne, demokuraɗiyya ce. Amma me ya sanya a ƙarƙashin demokuraɗiyya ba ta mulkin soja ba aka samu bambanci tsakankanin Ambazonia, yankin Bamenda, da yankin wannan Yawunde da na Duwala? Wannan Ingilishi suke, wannan Faransanci suke yi. Sai mai Ingilishi ce bai raba da mai Faransanci, mai Faransanci ce bai raba da Ingilishi. A cikin su ba wanda Faransanci ne ko Ingilishi yaran ku ban shi suke ta kashe junansu. Su wane ne? Bayan demokuraɗiyya ba ne? Akwai tsiyar da ba su suka ba. Kuma sannan mu koma inda ba a mulkin demokuraɗiyya. Saudiya da mulkin demokuraɗiyya suke sun yi mu nan kursi ba. Kana gama Saudiya da wata ƙasar banza ko mun demokuraɗiyya ku. Dubai demokuraɗiyya suke. Kai ya kake gani da Amurka ma bata kai ta ba. In za ta ci bashi wajen Dubai da ta ko Saudiya, ita ma Amurka uwar demokuraɗiyya da Ingila wanda a nan ne ƴar kwata demokuraɗiyya take, su ma matsiyata ne sun je can su ci bashi. Kai ya kaɗan demokuraɗiyya, mu je Qatar. Sakaran banza jahili da kuma abin da kake ba. Wannan abin da muka ce, in an yi juyin mulki mutum ya ɗauki gwamnati, dole ne a mishi biyayya. In ma ba cani ba ne, in ma sunan shi wani abu daban, to wannan abin ne za mu faɗa. Ba canin ba ne kawai muke so. Mun ji kuna cewa wai cani ɗan gidan ɗan garin su shugaba Shu'aibu Muhammad ne shi ya buga mutane.
A zance ne na banza kuke irin wanda dama mutanen banza sun saba zancen banza. Shugaban Muhammad ya da shugaba Cani. Abin da ya gama su kawai a gaya mashi gaskiya. Kuma abin da aka gaya ma wannan tunani da gaskiya, ai an gaya ma 'yan dimokuraɗiyya suka yi girman kai ba su ɗauka ba. Jaraba ta ta da su, Allah ya wargaza su. Kana nihin idan bai bi ba shawarar da malamai suka ba shi da aka haka? Ku 'yan siyasa da ku aka bi ta tsarin ku da ƙasar nan ba ta kare haka ba. Ya nuna ba ku da ilimi, ba ku da hangen gaba, ba ku da nazari, saboda ku yadda ka san gahiya in ta ga gyaɗa ba ta san a ƙarƙashin gyaɗar da almin ba. Dabbobi ne, kun yi ilimin banza, kun yi wayan banza, kun sa a riga banza, mahaukaci ne cikin riga, ku kai muku maganin hauka.
To wannan kenan. Mai sauraro, tsokaci ka saurara tare da zazzafan martani daga bakin shehin malami Sheikh Muktar Abubakar Zindar, wanda ya maida zazzafan martani ga ɗan jaridan nan na Najeriya wato Audu Bulama Bukarti, inda ya wasu maganganu a cikin makon da ya gabata kan cewar mulkin demokuraɗiyya ya fi mulkin soja ba kusa, babu misali, babu wani haɗi, mulkin soja babu wani alkhairi a cikinsa. Inda shehin malamin Sheikh Aliyu Muktar Zindar ɗin ya kawo masa wasu misalai tare da ƙaryata shi, inda ya kawo misali da ƙasar Libya lokacin Gaddafi sun ci gaba kuma mulki ne na soja. Haka zalika ya kawo misalin ƙasar Sudan, haka zalika ya ƙara masa da wannan Najeriya da muke ciki a yanzu haka, inda ya kawo masa misalin lokacin Yakubu Gowon. Haka zalika ya kora masa jawabai dai da wasu ƙasashen da ba a mulkin demokuraɗiyyar sun kuma ci gaba kamar irin su Sudan da kuma Saudiya. Ala ayi halin dai Sheikh Muktar Zindar dai ya yi bayanai daki-daki dalla-dalla kamar yadda kuka ji daga bakinsa a fusace, inda ya tura zazzafan martanin nan ga cikakken ɗan jaridar nan kuma sananne wato Audu Bulama Bukarti da ke Najeriya. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya iya mana ya mana gamdakatar. Mai sauraro, bayan wannan sako da ka saurara daga bakin shehin malamin, muna maka fatan alkhairi tare da roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani saƙo, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dabban al'umma masu bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.